بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 43. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da al'amarin 'yan aljanna, Allah ya sa muna cikinsu. Bayan sun shiga aljanna sun yi yabo da godiya ma Allah. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Suka ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya shiryas da mu zuwa ga wannan ni'ima. Allah shi ya mana muwafaka da imani, ya mana muwafaka da musulunci, ya mana dace da ayyukan alkhairi, ya kuma mana arziki da gidan aljanna. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Suka ce ba za mu iya shiryas da kanmu zuwa ga wannan alkhairin ba idan ba don Allah ya shirya da mu ba. Allah ya shirya da mu. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Suka ce haƙiƙa manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Abinda manzanni suka zo suka karantas suka kuma yi ma bayi bayani daga ubangijinsu, wadda ya yi imani ya yi aikin ƙwarai, Allah ya mishi alkawarin aljanna. Wadda ya kafirce ya ƙaryata yana da makomar jahannama. To manzannin Allah sun zo mana da gaskiya, kuma hakika abin da suka gaya mana gashi ya tabbata. To sai a kiraye su a ce to an gadar muku kuma da gidan aljanna. To kuma rayuwa ta kyautata, e rayuwa ta yi kyau. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 44. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
To ana cikin gidan aljanna, Allah ya ce wa nada ashabul jannati ashaban nari. To 'yan aljanna sai su kirayi 'yan wuta. Domin yadda ka ji a baya mun yi bayani na tattaunawa tsakanin 'yan wuta su ya sunsu, to kuma akwai tattaunawa tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna.
Duk wani wadda ya taba musguna maka akan imani, duk wani wadda ya taba musguna maka akan addini, duk wani wadda ya karyata addini, ya mutu akan karyata addini da imani, makomarsa wuta ce. To da ka gan shi kuma da ku yi magana da shi. Allah ya ce wanada ashabul jannati ashaban nari. Allah ya ce ma'abuta aljanna, ma'ana 'yan aljanna, za su kirayi 'yan wuta, an qad wajadana ma wa'adana rabbuna haqa. Da su ce ma 'yan wuta, hakika mun samu abin da Ubangijinmu ya mana alkawari, gaskiya ne, ya tabbata, gashi nan muna cikin aljanna. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqa? Kuma 'yan wuta kun samu abin da aka alkawarta muku ya tabbata? Da su tambaye su. Wadda ya yi imani ya yi aikin ƙwarai, an mai alkawarin aljanna. Wadda ya kafirce ya ƙaryata, makomarsa wuta. Za su ce to mu wannan alkawarin ya tabbata, ga munan a gidan aljanna. Shin kuma abin da aka ce duk wadda ya kafirce ya ƙaryata makomarsa wuta, kuma wannan alkawarin kun same shi tabbace? Ƙalu na'am. In wuta ya ce lalle mun samu. Da su ce mun samu. Wannan fa tun daga wajen hisabi, tun daga wajen hisabi, tun daga wajen hisabi. Shi yasa malam, kaga duk waɗannan abubuwan da muke karantawa, Allah ba zai saukar da shi ba bisa manufa ba. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا
Da gaske Allah ya saukar da Qur'ani da manufa ta gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu, Allah ya ce bisa wata manufa ta gaskiya muka saukar da shi. Wa bil haqqi nazala, kuma da gaskiya ya sauka. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazal. Allah ya ce magana ne kece gaskiya da gaskiya. Wa ma huwa bil hazal, Allah ce ba wasa a ciki. Duk abin da ka ji an karanta shi, Allah da gaske yake. So kar ka ɗauki abin da wasa. Kullum kullum ka dinga lissafi, kullum ka dinga lissafi. Wato akwai waɗansu abubuwa da in na tuna su sukan sa tunanina ya yi zurfi sosai. Abu na farko dai, daga ran da ka mutu to ka koma jiran benci kawai. Yanzu duk wadda aka kai su makabarta aka ajiye, yanzu duk wannan rigimar da muke karantawa su jira suke kawai. Ba za a ba wa mutum dama ya sake sallah ba, ba za a sa ba wa mutum dama ya sake sadaka ba, ba za a sake ba wa mutum dama ya yi ziyara ba, ba za a sake ba wa mutum dama ya karanta Alkur'ani ba. Yanzu duk abin da zai faru a kiyama su jira kawai suke ya faru. Sun dace ko ba su dace ba, wannan bai shafi kowa ba. An ajiye su ana jira, banda abin da ke biyo bayan mutuwa na kwanciyar kabari. Yanzu suna jira kawai su ga waidar da za a toya ranar alkiyama da su. Wannan daga ran da ka mutu komai ya tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ma tabnu adam in qata'a amaluhu illa min thalath. Idan dan adam ya mutu kowane aiki ya tsaya. Dan wannan asusu da za a daga na fi sabilillahi ka sa 5 ko 10 ya tsaya. Ka dan bushi iska, wata ranka karanta Qur'ani ko ka tashi ka yi sallan dare, duka ya tsaya. Ka ɗan bushi iska, wata ranka kunna wa'azi ka ji, duka ya tsaya. Annabi ya ce in mutum ya yi sadaka mai gudana ta bi shi, idan ya karantas da wani ilimi mai amfani ya mora, in ya bar wani ɗa na gari da zai dinga mishi addu'a da neman gafara ya amfane shi. Amma duk aikin da za ka yi ya tsaya. A yau da muke maganan nan, inda cikin daren nan Allah zai karɓi ranka, sallah an rufe, azumi an rufe, farilla da nafila, sadaka an rufe, farilla da nafila, duk wani aiki kawai ka je ka jira ka ga yadda za a yi da kai ranar kiyama. Shi yasa Allah ya ce kowa ya nazarin me ya tanada ma gobe. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat liqad.
الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowace rai ta yi nazari, ta duba fa abin da ta tanada don gobe. Yanzu aikin da kai, ka tuna idan al'amarin Allah ya cin maka yau, gobe ba gobe kiyama ba, za ka wanye lafiya? Allah ya ce kowa ya nazari. Saboda haka daga inda aka ce an ɗauki ranka, tafsiri ya tsaya, jan baki ya tsaya, duk wani aikin alkhairi ya tsaya. To ka tsaya ka yi nazari, yanzu abin da ka tanadan waɗannan abubuwa da muke karantawa, da ka fita, da ka fita. Ka yi nazarin wannan, ka yi nazarin wannan, da ka fita. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'azarallahu ila mri'in akhara ajalahu hatta ballagahu 60 sana. Allah ya karɓi uzuri, ya tsayar, ya dakatar da uzurin duk wadda ya shekara 60 a duniya. Idan ka shekara 60 a duniya, to ba excuse da Allah zai karɓa a gunka ranar alkiyama. Ka duba saura maka nawa ka cika 60 din. Wadda ya cika 60 ya duba mutuwa, ya duba wannan magana. Idan mutum ya shekara 60, kawai abin da Allah yake so kayi kayi, baka yi ba baka yi ba, amma ba zai karɓi wani excuse a wajenka ba. Wannan fa ko baka mutu ba, daga inda ka cika shekara 60, to an rufe ƙofar ka je ka kawo wani uzuri a gaban Allah. Akwai abin nazari ko babu? Abu na gaba shine duk hakkin da ka tafi da shi na bayin Allah, sai an cire wannan hakkin. Malam, ka dubi irin abubuwan da ka yi a baya. Duk abin da ka tafi da shi na hakkin wani, gulmansa kai, zaginsa kai, mutuncinsa kai, sai an farki. Shi yasa Annabi ya ce mafita ɗaya kawai, je ka kuware tun kan ka mutu, je ka kuware tun kan ka mutu. Man kanat indahu mazlamatun li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm. Annabi ya ce kawai yau ka je ku ware, ka je ku ware. Kaga irin waɗannan, ai akwai abin nazari da zai sa ɗan adam ya samu natsuwa. To duk abin da ka ji yan wata sun yi kaza, ga yan aljanna, ga kaza, ga kaza, duka kafin a datse abu ne. Daga inda aka datse, yanzu kawai ka jira ka ga me zai faru. Idan a duniya ne, in ka tuna yau sai ka tashi kai sallan dare, yau sai ka tashi kai istighfari, sai ka koma ka gyara, ka roki Allah gafara, sai kuma ka kama karatun Alkur'ani, sai ka yi ƙoƙarin kyautata aƙidarka da tsayuwa akan turba. Kana da dama, daga inda aka ce an turbuɗa maka ƙasa, komai ya tsaya. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, bayan an kashe fitattu manyan Ƙuraishawa kusan mutum 70, Annabi ya ware waɗansu manya-manyan su guda 24, ya ce a zuba su a wannan rijiyar Badar ɗin. Bayan kwana 3, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya a bakin rijiyar, yana kiran sunansu ɗaya bayan ɗaya. Sai ya ce wani, sai ya kira wani. Annabi ya ce a yasurrukum annakum ata'tumullaha wa rasula? Ya ce yanzu ba ku yi nadama ba, ina ma da kun bi Allah da manzon Allah? Ina lokaci ya ƙure. Ina a bayan cewa aka yi su bi Allah su bi manzon Allah, ba su bi ba. Annabi ya ce a yasurrukum annakum ata'tumullaha wa rasula? Ba kwa ji daɗi ba, ina ma da a ce kun bi Allah da manzon Allah? Sai ya ce fa inna qad wajadana ma wa'adana rabbuna haqqa. Annabi ya ce to mu dai mun samu abin da Ubangijinmu ya alkawarta mana ya tabbata, dama ya ce zai ba mu nasara. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa? Kuma da aka ce in kun mutu akan kafirci wuta, kun samu abin da aka alkawarta muku? Suna zube a cikin rijiyar gawarwaki. Sayyidina Umar sai ya ce ya Rasulallah, kana magana da mutane gawarwaki ba rai a jikinsu, Annabi ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi. Annabi ya ce, Umar, na rantse da wadda raina ke hannunsa, ma antum bi asma lima aqulu lahum, ku ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Annabi ya ce suna ji duk abin da nake faɗa. Annabi sai ya ce, wani baka yi nadamar faɗa da ni ba? Baka yi nadamar ƙin musulunci ba? Baka yi nadamar ƙin yin imani ba? Ba za ka ji daɗi ba inda a ce ka bi Allah da manzon Allah? To ina tayin ne, lokaci ne ya ƙure, lokaci ne ya ƙure. Duk waɗannan abubuwan da kaga kake yi, kake ta kai kawo da sauransu, duk lokacin da ka mutu a kai za ka yi nadama. To haka tun daga filin alkiyama, lokacin da Allah zai ce a tafi da su aljanna muminai, munafukai a tafi da su wuta, kafirai a tafi da su wuta. Yawma taral mu'minina wal mu'minati.
ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم.
Na'am.
بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك هو الفوز العظيم.
Na'am.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم، قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا، وضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Na'am.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Falyawma la yu'khadhu minkum fidya.
منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Allah ya ce, yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Allah ce ranar da zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, haskensu yana gudana gaba gare su da damansu, ma'ana haskensu yana haskawa ta ko'ina. Bushirakumul yawm, mala'iku kuma suna musu bishara, albishir. Bushirakumul yawma jannatun tajri min tahtiha al-anharu, makomarku, sakamakon ku shine gidajen aljanna wadda koramai ke gudana a ƙasan gidan aljanna, khalidina fiha, kuma da ku tabbata a ciki. Zalikal fawzul azim, wannan kuma shine babban sakamako. Suna tafiya, mala'iku suna kun ji daɗin ku, albishirinku, inda kuka dosa gidaje ne na aljanna. Yadda kaga ake rakiya wa shugaba in zai yi tafiya, yanzu gwamna in zai je Jos ba ana mai rakiya ba? Rakiyan kana jin bai san Jos ba ne? Ya sani. Kawai ai karrama shi ake yi ba? Haka za a raka ɗan aljanna. Annabi ya ce ɗan aljanna zai gane gidansa a cikin gidan aljanna sama da yadda zai gane gidansa a duniya. Ka san ai ya san gidan. Rakiyar ai na karamci ne. Yawma taral mu'minina wal mu'minat, Allah ya ce ranar da zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata, yas'a nuruhum baina aidihim wa bi aymanihim, hasken su yana gudana gaba gare su da daman su. Bushrakumul yawma jannatun tajri min tahtiha al anharu, ana kuma musu bishara, albishirinku, alherin Allah ya kai muku, gidajen aljanna ne waɗanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, za ku tabbata a cikinsa. Zalika ko zalika huwa al-fawzul azim, wannan kuma shine babban rabo. Sai Allah ya ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu, to a wannan ranan munafukai maza da munafukai mata su kuma za su dinga cewa lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, unzuruna naqtabis min nurikum, ku ɗan jira mu, mu ga gabanmu, Mu ɗan ɗoɗana daga haskenku. Idan muminai sun tafi, dama kafirai da munafukai suna cikin baƙin duhu ne, saboda haka suna ta bibiyan bayan mu'minai. Idan mu'minai sun yi gaba, sai su kira su su ce, "Ku ɗan jira mu." Idan a cikin munafukai akwai wani da ya sani a cikin muminai, zai ce, "Wani, ka ɗan tsaya in ga gabana a cikin haskenka." Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lillazina amanu. Allah ya ce a ranar da munafukai maza da munafukai mata za su dinga faɗi su ce ma waɗanda suka yi imani, "Unzuruna naqtabis min nurikum, ku ɗan jinkirta mana mu ga gabanmu da haskenku." Ƙila irji'u wara'akum, sai a ce musu, "Ku koma bayan ku can duniya, faltamisu Nura, ku nemo haskenku a can." Su ma ai ba a nan aka ba su ba, nemowa a can suka yi. Malam, duk yadda kaga kana kai kawo wajen neman abinci, a nan duniyan zaka nemi duniyan, a nan zaka nemi lahira. Ba wai in ka gama da duniya da a kai ka wani waje ne a ce to yanzu kuma bauta ma Allah ba. A'a, a dai wannan rayuwar da ka ganin, a nan zaka nemi duniyan, a nan zaka nemi lahira. Ƙila irji'u wara'akum, sai a ce ku koma baya, ma'ana ku koma duniya, faltamisu nuran, kuma ku nemo naku hasken. Su ma a can suka nemo nasu. Ana cikin wannan maganganu, faduriba bainakum bisurin, sai a sha makance tsakaninsu da wata katanga, sai a sanya wata katanga tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna. Ba takurin kus ba? Lahu babun, Allah ya ce wannan katangan tana da wata ƙofa, batinuhu fihi rahama, ta ciki nan ne rahamar Allah take, nan ne aljanna take, wa zahiruhu min qibalihi al'azab, ta bayan ta nan kuma azaba take. Saboda haka suna ta lalume, suna ta neman 'yan uwansu da wadda suka sani cikin mutanen kirki. Alam nakum ma'akum, sai su ce wa mu'mini, to a duniya ba muna tare da ku ba? Anguwanmu ba ɗaya ba, garinmu ba ɗaya ba, masallacinmu ba ɗaya ba, ba waje ɗaya muke kaza muke kaza ba? Ƙalubala. Sai mumine su ce musu duka ɗaya ne, walakinnakum fatantum anfusakum, sai dai a duniya kun fitini kanku da munafirci, kun hana kanku zama lafiya. Wata rabbastun, kuka dinga dako ku ga me zai afkowa muminai, ku ga me zai faru. Yadda kaga muke gudanar da rayuwarmu nan, wallahi duk yadda kaga kana ƙoƙari akan addini, wani inda za a ce yau wani tonon asiri ya same ka, abin da yake nema kenan. Inda za a ce mishi kana da wani ɓoyayyen laifi, wallahi zai iya biyan kuɗi ya nemo don ya bayyanar da wannan abu. Har mutuwa ta ci mishi yana ƙoƙarin haka. Wannan ba fitinan kai ba ne? Inda wani za a ce mishi kana da wani ɓoyayyen abu, wallahi zai iya cire kuɗi ya nemo don kawai ya ga ka walaƙanta. To da su ce musu walakinnakum fatantum anfusakum, kun fitini kanku, wata rabbastum, kuka dinga dako ku ga me zai afkowa muminai, me zai faru da su. Wartabtum, kuka yi ta kokonto da shakka game da imani da addinin Allah. Wa garratkumul amaniyu, burace-burace na rayuwar duniya ya ruɗe ku, hatta ja amrullah, har mutuwa ta zo. Har mutuwa ta zo. Wa garrakum billahi garur, wannan mai rudi shaidan ya ruɗe ku, ya raba ku da Ubangijinku. Muminai da su mayar musu da wannan martani, ko mala'iku da su mayar musu da wannan martani. To kaga tun kafin a isa wuta da aljannan, kaji cece kucen da aka fara tun a wannan filin. Duk wannan abin fa daga nan duniya ne kai zaka tsinci kanka a ɗayan biyun nan. Za ka tsinci kanka a ɗayan biyun nan. Idan aka tashi za a tafi, lokacin da ake tsaye a filin alkiyama, Allah Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraqun.
يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, Allah ya ce ranar da alkiyama za ta tsaya, ma'ana ranar da za a yi tashin duniya, yawma idhin yatafarraqun. Allah ya ce a ranar bayi za a su rarrabe, kowa zai kama gaban shi. Yawma idhin yatafarraqun, za a rabu. Fa ammal ladhina amanu wa amilu salihati, Allah ya ce amma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyukan ƙwarai, fahum fi raudatin yuhbarun, suna cikin dausayoyi na gidan aljanna, ana faranta musu rai. Allah ya samu ne. Wa ammal ladhina kafaru wa kazzabu bi ayatina wa liqa'il akhirah, amma waɗanda suka kafirce ma Allah, suka ƙaryata ayoyinmu, suka kafirce ma haɗuwa da lahira, haka ne ko? Wa liqa'il akhirah fa ulaika fil azabi muhdarun. Allah ce su kuma za a halarto da su cikin azaba ne, za a rarrabe. Rarrabewan Allah zai musu tsawa ne. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Allah zai ce mujrimai ku ware kanku. Wallahi ba wadda za a ce mishi wane ware. Ana tare, ana tare a haɗe. Allah zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, mujrimai ku fidda kanku, ku ware a cikin mumine. Haka zaka ga mutum yana zuƙewa, yana bayar da kansa, zai tsame kansa da kanshi, zai fidda kanshi. Ba wadda zai ce mishi wane fita saboda kai mai laifi ne. Allah zai ce kawai ku ware kanku masu laifi. Kowa zai zuƙe ya ja jiki ya fita daga cikin mumini. Haka ne. Idan aka ce ku ware kanku barayin gwamnati, kai sai an ce ma kai barawon gwamnati ne? Kai da ka fidda kanka. Wani ne zai zo ce wani ka saci kuɗin jama'a? Kai da ka ware kanka. Abin tausayi malam, abin tausayi. Ka san azzalimi da ya fi kowa zama abin tausayi shine azzalumin da yake cin dukiyar al'umma. Idan fa mutum ya ci ₦100 a kuɗin gwamnatin tarayya, ₦100, duk ƙasan kowa zai yi rigima da shi ranar alkiyama. Idan ya ci ₦100 a kuɗin jiha, in ya ci ₦100 a kuɗin jiha, wallahi duk ɗan jihar zai tsaya da shi a gaban Allah ranar alkiyama. Idan ya ci ₦100 na kuɗin ƙaramar hukuma, duk ƙaramar hukumar da su tsaya rigima da shi a ranar alkiyama. Kuma abin mamaki, ka ga mutum ya shekara 60 yana satan wannan kuɗin. Jama'a mun fahimta? To Allah zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ya ku mujrimai ku ware kanku, za su ware kansu. To a nan ne zaka ga gungu gungu, gungu gungu. Su kansu mujriman wato jama'a jama'a ne, ba wai da su zo kuma dukansu bai ɗaya ba ne. 'Yan caca za su ware kansu gefe guda, 'yan luwaɗi za su ware kansu gefe guda, mazinata gefe guda, mashaya giya gefe guda, barayin dukiyar al'umma gefe guda. Kowane sashi da shine wa yawma yunfaku fi suri fata'atuna afwaja. A Suratu Zumar ya ce wasiqal ladhina kafaru ne?
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم؟
Sake.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها.
وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Yatluna alaikum. Wa yunzirunakum. Na'am.
قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Allah ya ce wasiƙan lazina kafaru ila jahannama zumaran, za a gargada kafirai a kora su yadda ake kora dabbobi zuwa ga jahannama. Allah ya ce tawaga tawaga, waɗannan ga gungunsu, waɗannan ga gungunsu, waɗannan ga gungunsu, waɗannan ga gungunsu, hatta idza ja'uha, har sai sun iso bakin wuta. Qala lahum khazanatuha wa qala lahum khazanatuha, sai masu gadin wuta su tambaye su, alam ya'tikum rusulun minkum, manzannin Allah ba su zo a cikin ku ba, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suka gargade ku game da wannan inin naku yau da kuka gamu da shi. Dama ba a muku magana akan alkiyama ba, ba a muku magana akan kafirci ba, ba a muku magana akan za a yi fallasa akan munanan ayyuka da aka yi ba. Ƙalubala da su ce duk an mana, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar azaba ce ta tabbata akan kafirai. Da su amsa an musu, an musu. A can kuma gaba sai Allah ce wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara.
ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وترى الملائكة
Wa qala alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu.
الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء ونعم أجر العاملين.
Allah ya ce wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran, za a raka waɗanda suka ji tsoron Allah suka kiyaye dokokin Allah zuwa aljanna su ma tawaga tawaga. Eh, tawaga tawaga. In ciyarwa fi sabilillahi ga tawagarsu, mahaddata alqur'ani ga tawagarsu, kowane aiki su ma tawaga tawaga, tawaga tawaga. Allah ya sa muna da rabon, Allah ya sa ba mu da bakin ciki a ranar alkiyama. Eh, za su zo su samu an buɗe kofofin aljanna. Wa qala lahum khazanatuha, masu gadin aljanna za su ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Kuma dama rako su aka yi, mun yi magana akan rakiyan ko? Salamun alaikum, da su ce amincin Allah ya tabbata gare ku, tibtum, komai yayi daidai, kun dace, fadkhuluha khalidin, ku ce ku shiga aljanna kuna masu dawama. Wa qalu, da su ce alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya cika mana alƙawarinsa. To ba shi ba ne ana yake cewa abin da aka alƙawarta mana ya tabbata. To haka ne a suratul Saffat Allah zai ce uhushurul ladhina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'budun.
وما كانوا يعبدون من دون الله فهدوهم إلى صراط الجحيم.
Waqifuhum innahum mas'ulun.
هم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Qalu innakum kuntum ta'tunana anil yamin.
إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين.
Qalu bal lam takunu mu'minin.
قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
Wa ma kana lana alaykum min sultan bal kuntum qauman tagin.
عليكم من سلطان بل كنتم قوما
Fa haqqa alaina qawlu rabbina.
حق علينا قول ربنا إنا لذائقون.
Allah zai ce uhushurul ladhina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'budun. Bayan sun ware kansu, Allah zai ce wa mala'iku, ku tattara waɗannan azzalumai da su da ire-irensu da dukkan waɗanda suke jinsinsu, faduhum ila siratul jahim, ku kora su wuta. Uhushurul ladhina zalamu, Allah zai ce ku kada waɗannan azzalumai ku kora su, wa azwajahum, da nau'ukansu ire-irensu, wa ma kanu ya abudun, da abinda suka riƙe suke bautawa koma bayan Allah, min dunin layi, koma bayan Allah, fahaduhum ila siratul jahim. Allah zai ce ku kada su zuwa wutan jahannama. Yadda ake gargada dabbobi, haka mala'iku za su ɗauki abin duka su kada su. Ana kuma cikin tafiya da su, Allah sai ya ce wa qifuhum innahum mas'ulun. Allah zai ce ku tsaye da su, bari a yi musu tambaya. Innahum mas'ulun, su ɗin nan ababan tambaya ne, ma'ana ya dace mu yi musu tambaya. Allah sai ya ce musu malakum la tanasarun, me yasa sashi bayi taimakon sashi? Mun haɗa ku da ku da ababan bautanku waɗanda kuka riƙe koma bayan Allah, za a kai ku wuta, gashi kuma ba ku ce komai ba. A duniya in an taɓa su kuna faɗa, a duniya in an taɓa su kuna rigima, a duniya in an taɓa su kuna ba da kariya. Malakum la tanasarun, me yasa to yau sashi bai taimakon sashi? Bal humul yawma mustaslimun. Mala'iku sai su ce ma Allah, yau sun miƙa wuya, sun saduda. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. To sai sashi ya juya ya kalli sashi, sai su fara tattaunawa, suna tambayan junansu su ya sun su yan wutan. Qalu innakum kuntum ta'tunana anil yamin, sai su gaya wa jagororinsu da manyansu, ku ne kuka zo mana ta dama, ma'ana kuka zo ta inda kuka gamsar da mu. Qalu, sai manyan su ce ballam takunu mu'minin, dama can ku ba mu'minai ba ne, dama can ku ba mu'minai ba ne. Ba yanzu ana ta maganan ƙananan hukumomi an fara turo musu kuɗaɗen su kai tsaye ba? A ai da ka ci amanar jama'ar ƙaramar hukumar ka, gwanda ka ci amanar mai gidanka, ya fi sauƙi. Don shi hana shi wannan dukiyar ka yi abin da ya dace ba cin amana ba ne. Amma bayan sun zo hannunka ko asusunka, ka kuma mayar mishi ya riƙe, to ta ɓaci da yawa. Jama'a mun fahimta? Saboda ka duk shugaban ƙaramar hukuma da aka tura mishi dukiyar jama'ar ƙaramar hukumarsa, ya ji tsoron Allah, ya tsaya ya aiki wa jama'arsa. Kar ya taba ji cewa wai in ya ƙi bin maganan mai gidansa, gwamnansa, wai ya ci amana ne. Ba cin amana. Ko sati ɗaya ka yi aiki ma al'ummanka aka sauke ka, ka gama lafiya. Jama'a mun fahimta? Amma in bayan an yi haka kuka sake komawa kuka haɗa kai da gwamnoninku aka ci gaba da cin dukiyar al'umma, wallahi ta jike maka sama da duk yadda kake tsammani. Wallahi malam. Eh, Allah ya datar da mu. Qalu bal lam takunu mu'minin, manyan da su ce makananan dama ku ba muminai ba ne. Wa ma kana lana alaikum min sultan, ai ba mu yi aiki da ƙarfin tsiya a kanku muka sa ku a wannan hanyar ba. Bal kuntum qauman tagin, kuma mutane ne wanda kuka ƙetare iyaka, mabarnata. Fa hakka alaina qawlu rabbina, da su ce musu kalmar Ubangijinmu ne ta tabbata a kanmu, inna la dha'iqun, da mu da ku duk za mu ɗanɗana kudar mu. Jama'a mun fahimta? To haka can gaba 'yan aljanna kuma suna cikin aljanna. Kai, Allahu akbar. To fa duk wannan abin da muke faɗan a nan duniya za a yi shi, can idan an je sakamako ake karɓa. Nan aiki ake yi, can in an je sakamako ake karɓa. Ba aiki da kai ba, sakamakon aikin da a baka. Liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa
ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Idan aka yi tashin alkiyama, Allah ce abin da zai faru kenan: liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna. Masu mummunan aiki a ba su sakamakon su, masu kyakkyawan aiki a ba su sakamakon su. Shikenan, kowa sai ya je makomarsa. Allah ya ba da labarin 'yan aljanna suna cikin aljanna. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Qala qa'ilun minhum inni kana li qarin.
قائل منهم إني كان لي قرين.
To ana cikin hira, 'yan aljanna su ya su. Qala qa'ilun minhum, sai wani daga cikin 'yan aljannan sai ya ce inni kana li qarin. Zai ce da a duniya fa ina da wani aboki. Akwai wani da muka zauna tare da shi. Na'am.
إنك لمن المصدقين.
Na'am.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون.
Qala hal antum muttali'un.
قال هل أنتم مطلعون.
Fattala fara'ahu fi sawa'il jahim.
فرآه في سواء الجحيم.
Qala tallahi in kitta laturdin.
إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Afama nahnu bimayyitin.
أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Inna hadha
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Limisli hadha falyamal al-amilun.
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Qala, wannan dan aljanna sai ce inni kana li qarin, a duniya ina da wani aboki. Yaqulu a innaka laminal musaddiqin. A duniya yana ce min yanzu kai ma kana cikin masu gaskata Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan addinin ka yadda da shi? Yanzu kai ma ka ba da gaskiya game da Alkur'ani? A idza mitina wa kunna turaban wa izaman a inna lamadinun. Yanzu ka yadda idan muka mutu muka zama turbaya, muka rididdige a cikin ƙasa, muka zama ƙasusuwa, a inna lamadinun, za a tada mu a ce za a sake mana sakamako? Yanzu kai ka yadda? Kala, sai ya ce ma 'yan uwansa 'yan aljanna, hal antum muttali'un, ko kuna so ku leƙa ku ga wannan abokin nawa? Fattala'a, yana juyawa santan wuta da shi da waɗannan abokansa 'yan aljannan, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya hangi wancan abokinsa a tsakiyar wuta. Wani ne ya shiga ofis ɗin mai gidansu, ke ce mishi, kai abawa ne, gemun nan naka yayi wani daga jeje. To a fiskanka yake? A fiskanka yake? Ya taka dokan ƙasa ne? Dokar ƙasa ta hana ya bar gemunsa ne? Dokar ƙasa ta ce kar a bar gemu ne? Ai so yake ya tozarta shi. Eh, ya ka bar gemunka haka haka? Ya yi wani irin abu haka haka. Haba malam, ai ko ka kai rimi ka gaya mun haka ido da ido, to za ta ɓaci mana. A ƙarya ne wallahi, ƙarya ne wallahi, ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. Ka kalli gemu na ka soka ido da ido, wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. Ni irin waɗannan ma bana haɗuwa da su wallahi, ni bana haɗuwa ma da su wallahi. Eh, kar ka yadda wani ya latsa maka addininka. Yawwa. Eh, fattala fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya leƙa sai ya gan shi a tsakiyar wutan jahannama. Kala, sai ya ce mishi, tallahi na rantse da Allah, in kitta laturdin, saura kiris da ka batar da ni. Walaula ni'imatu rabbi, zai ce mishi ba dun ni'imar Ubangiji na ba, lakuntu minal muhdarin, da ni ma yanzu ina halarce da kai a cikin wuta. Ka san ai duk inda aka samu wannan, da aka samu akwai wanda yake da irin wannan latsin, zai ce to kaga da na biye maka da yanzu ina halake. Afama nahanu bimayyitin, to ba mu mutum ba? Ko kuma saboda mamaki, afama nahanu bimayyitin illa mautatana al'ula wa ma nahanu bimu'azzabin. Zai ce oh, yanzu fa bara mu sake mutuwa ba.
An gama mutuwa, an gama ta farkon nan, ta ƙare, ta ƙare. Yanzu saura jin daɗi a gidan aljanna. In kuna fahimta? To duk waɗannan abubuwa da muka ambata, duk waɗannan abubuwa da muka ambata, wallahi a duniya mutum ke neman su. In kaga ya dace a lahira, a duniya ya nema. In kaga ta ɓaci mishi a lahira, a duniya ya ɓata. Mun fahimta? Allah ya ce wa nada ashabul jannati ashaban nari, 'yan aljanna za su kirayi 'yan wuta, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa, cewa mu dai mun samu abin da Ubangijinmu ya alkawarta mana gaskiya ne, gashi nan ya tabbata. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa, kuma kun samu abin da Ubangijinku ya alkawarta muku ya tabbata gaskiya ne? Qalu na'am. Yan wuta sai su ce eh. Allah ya ce fa'adhana mu'adhdhinun bainahum, sai wani mai shela sai ya shelanta a tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna, alla'anatullahi ala zalimin, cewa la'anar Allah ta tabbata akan azzalumai. Allazina yasudduna an sabilillahi, waɗanda suke kange hanyar Allah, duk hanyar da za a bi Allah a yi daidai ba su so. Wa yabghunaha iwajan, suke neman hanyar Allah su ganta a bauɗe, ba a yi ta daidai ba. Duk abin da za a yi inda sunan addini ne, to so suke su lalata shi. Ya ce la'anar Allah ta tabbata akan azzalumai, allazina yasudduna an sabilillah, wadda suke toshewa suke kangewa daga addinin Allah, wa yabguna ha'i wajen, kuma suke neman su ga hanyar Allah a bauɗe a karkace. Wa hum bil akhirati hum kafirun. Allah ya ce kuma game da lahirarsu sun kafirce. To sai Allah ya ce
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Bil akhirati hum ko haka bil akhirati kafirun.
وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Allah ya ce wa bainahuma hijab, a tsakaninsu akwai wani shamaki. To shine faduriba bainahum bisuri. Wannan shamaki, wannan gada ko katanga shine ake ce mai a'raf. Suran ba ana ce mata suratul a'raf ba? Eh, to tozon la'arafi kenan. Eh, mu ba mu son ma mu je wannan wajen, mu wuce kawai. Allah ya ce wa bainahuma hijabun, a tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna akwai wani shamaki, wani tudu. Wa alal a'rafi rijalun, to akan wannan tudun na la'arafin, mun gane ko, rijalun, Allah ce akwai waɗansu mazaje, su ne waɗanda ayyukansu na alkhairi da na sharri suka daidaita. To su za a dakatar da su a wannan wajen. Kasan awu ake, a ɗau mai kyau a au a sa, a ɗau mai muni a sa, aunawa ake yi. Wadda nashi mai kyau ya yi rinjaye ya wuce, wadda mai muni ya yi rinjaye ya taɓe, wadda ya daidaita to sai a dakatar da shi a araf. Allah ya ce to wa bainahuma hijabun, a tsakaninsu akwai shamaki. Wa alal a'rafi rijalun, to akan wannan tudun a araf din Allah ya ce akwai wasu mutane ya arifuna kullum bisimahum, sun san kowa da alamarsa. In sun ga dan wuta sun san dan wuta, in sun ga dan aljanna sun san dan aljanna da alamomi. Wa nahshurul mujrimina yawma izin zurqan, mujrimai da buludin ido suke tashi, fiskar kuma baka. Yawma taswaddu wujuhun ko wa taswaddu wujuh, bakakin fiska. Mumini fiskar sana kyalli na sheki. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nasira. To ya'rifuna kullan bisimahum, suna gane kowanne ɗaya da alamarsa. Wa nadau ashabal jannati, to yan a'raf sai su kirayi yan aljanna, an salamun alaikum, da su ce musu amincin Allah ya tabbata gare ku. Kaga ai sun fara bin kafa. An salamun alaikum.
Za su ce ma 'yan aljanna, amincin Allah ya tabbata gare ku. Lam yadkhuluha, su fa basu shiga ba tukunna, wa hum yatma'un, amma dai suna tsammani. Waɗansu malamai suka ce lam yadkhuluha, kafin 'yan aljannan ma su shiga aljanna sun fara musu wannan kirari da jinjina ɗin da taya su murna, saboda sun san za su shiga. Mun fahimta? To yanzu ga 'yan aljanna sun tambayi 'yan wuta, mu dai Allah ya cika mana alkawarin da ya mana, ga mu a aljanna, kuma an cika muku alkawarin ku na kafirci da munanan ayyuka? Sun ce eh. To ga kuma 'yan a'raf, su ba su yi nan ba, ba su yi nan ba, amma dai gashi suna bishara da taya murna ma 'yan aljanna, amincin Allah ya tabbata gare ku. Ba su shiga ba, suna fatar shiga. To kaga hankalinsu ai ya koma kan 'yan aljanna ne. To idan suka jima suna ta maganganu da 'yan aljanna akan 'yan aljanna, sai kuma a zo a ce to ku kalli 'yan wuta ma, don 'yan wutan ba sa kallon su. To me za ka kalla kun dan wuta? To sai a juyar da su. Shine Allah ce wa idza surifat absaruhum.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Wa idza surifat absaruhum tilqa'a ashabin nari, idan aka juyar da fiskokinsu ta ɓangaren yan wuta, qalu rabbana, sai su ce ya Ubangijinmu, la taj'alna ma'al qaumi zalimin, Allah kar ka sanya mu, kar ka hada mu da waɗannan azzalumai. Hankalinsu yana kan yan aljanna. Saboda haka yan wuta sai an zo an karkatar da su, an ce ku kalle su. To ana juyar da su wajen yan wuta, za su ce ya Allah, Allah muna roƙonka, Allah kar ka haɗa mu da waɗannan azzaluman mutane. Eh. Allah ya samu dace. To sai su sake kuma kiran 'yan wuta. Na'am.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة، ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Allah ya ce wa nada ashabul a'rafi rijalan, su waɗannan mutane da suke a araf sai su sake kiran wa nada ashabul a'rafi rijalan, waɗannan ma'abuta a araf waɗanda suke la'arafi sai su sake kiran waɗansu mazaje, waɗansu mutane, ya arifuna kun bisimahum, wadda su ma sun san su da alamominsu daga cikin 'yan wuta. Ƙalu, za su ce ma agana ankum jam'ukum, duk abin da kuka tara a duniya bai muku amfani ba. Kun ji abin da suka gaya musu? Kun ji da suka kira 'yan aljanna cewa suka yi salamun alaikum ko? To yanzu kuma sun kira 'yan wuta, tunda akwai waɗanda su ma suka san su, kuma sun san su da waɗannan alamomi. Wadda ya san wani kuma ayyananne zai kira shi ya ce mishi wani kaji kunya, dukiyarka, jama'arka, magoya bayanka, wa ma agana ankum jam'ukum, gayyarku da abin da kuka tara bai amfane ku ba, wa ma kuntum tastakbirun, kuma girman kai da kuka yi bai amfane ku ba. Yan arab za su gaya ma yan wuta, ka tara dukiya irin na duniya, ka tara jama'a irin na duniya, ka tara duk abin da za ka tara, ga 'ya'ya, ga gidaje, ga ƙaddarori, ga komai. Za su ce wannan abin da ka taran bai amfanar muku da komai ba. Duk wannan abin da kaga ana tarawa a duniya, malam, kayi farar dabara shine ka yi amfani da shi ya amfani ka a lahira. Amma in dai ka tara a duniya ne don ka more shi a duniya, to baka more ba, baka more ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyakar abin da mutum zai more a dukiyarsa, abin da ya ci ya cinye. Idan ka sa plate na abinci a gaban ka ka cinye, annabi ya ce a dukiyar ka ka mora. In ka sa tufa ka kashe, annabi ya ce ka mora. In ka yi sadaka, annabi ya ce ka mora. Duk abin da ba wannan ba, annabi ya ce na 'yan dako ne. Haka ne?
Na 'yan dako ne. Shi yasa wani hadisi Annabi yake cewa kun fi damuwa da dukiyar magada akan dukiyar ku. Sahabbai suka ce, ya za mu fi damuwa da dukiyar magada akan namu? Annabi ya ce wadda kuka gabatar shine naku, wadda yake ajiyar nan na magada ne. Kuma waɗanda suke tara dukiya a ramma, inda sun san rigimar da ake ciki game da barin dukiya a baya, to da sun taƙaita ma kansu. Kullum a cikin waɗannan rigingimun ake. Daga inda uba ya mutu ya bar dukiya, to illa man rahimallah, kawai sai waɗanda Allah ya magam dakatar. Akwai wadda ya mutu ya bar miliyoyin da su kansu iyalansu sun yi mamakin wannan dukiyan. Duk wadda ya san shi ya an san mai kuɗi ne, amma ba a taɓa tsammanin kuɗin ya kai haka ba. Aminai da abokan arziki suka ba su shawara a lokacin ana gina wani masallaci, ana gina wani masallaci, cewa to su mai sadakatu jariya, a sa wani abu a cikin aikin masallacin. Idan suka ɗau nauyin gina masallacin duka, dukiyar bata san ma an yi ba. Sai suka ɗauki 250,000 suka bayar. Eh. To banda kuma rigingimu, banda kuma rigingimu. Ba laifi ba ne mutum ya bar ma 'ya'yansa dukiya, haka Annabi ya ce. Ka bar 'ya'yanka a cikin wadata, ba su yawo suna roƙo, Annabi ya ce ya fi maka alkhairi. So amma kuma a yi lissafi, haka ne ko? Wani dattijo ya yi farar dabara, yana da irin gida a gefen nan, 'ya'yansa suna kwana. Sai aka zo aka ce mishi fa yaran nan 'yan mata suke shiga da shi cikin gidan nan. 'Yan mata? Eh. Ya fake su, ya ga 'yan mata suna shiga gidan, sai ya sa gidan a kasuwa ya sayar. Ya ce to gidan da ina da rai ma ana kawo karuwai, in na mutu kan me ya saura? Ya zama kulob. Haka ne. To alal akalli dai, wai maganan da ake, Malam Muhammad, ko da a ce za ka bar musu, to me zai hana kuma ka gina lahirarka? Ga talakawa a halin kakani kayi, duk wadda ka ciyar da shi a irin wannan lokaci, ciyarwa ne mafi tsada. Ka duba marayu, sai kana hidimar marayu zaka san halin da ake ciki. Duk yadda ka ji mutum yana koda wahalan da ake ciki, zaka samu shi fa yanzu yana kukan ya san inda zai je ya fafutu ko ya kai wa 'ya'yansa. To wannan matsalan da ake ciki, wadda ubansu ya mutu su yara su rayu. Su fa masu 'ya'yan ne yau suke kuka. Duk wadda ka ji shi a rediyo ko a majalisi yana kokawa, shi fa yana raye ne. To ina wadda kuma yau rayuwar da ake ciki ubansu ya mutu? Irin waɗannan suna nan, ga ayyukan alkhairi, ga abubuwa da dama. To alal akalli ka yi amfani da dukiyarka don tara lahirarka. In ka yi, ka yi wa kanka. Jama'a mun fahimta? Wanada ashabul a'rafi rijalan, ma'abuta a'raf, 'yan la'arafi, da su kirayi waɗansu mutane, ya arifunahum bisimahum, wadda duka su ma sun san su da alamominsu. Ƙalu, da su ce, ma agna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun, bai amfane ku ba abin da kuka tara da kuma girman kai da kuka yi a rayuwar duniya. Duk girman kanka ai iya a duniya ne, zaka je lahira kamar wani girman kai ne? To girman kanku bai amfane ku ba a duniya, girman kanku bai amfane ku ba a lahira. Kullum ina maimaita muku, wai in irin masu wannan girman kan, don girman kai ne, wai yana zaune a falo bayi so wani ma ya zauna akan kujera. Kai ka rasa me zai cutar da shi, wai kowa ya zauna a ƙasa, shi yana kan kujera. To shine mene? Shine mene? Kaga kenan su kujerun na abokansa ne, na wadda duk wani kaskantacce a gunsa in ya zo bai zai zauna akan kujera ba. A ha'ula alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahma, za su ce yanzu waɗannan su ne kuka dinga rantsewa da Allah a duniya, la yanaluhumullahu bi rahma, Allah bai zai riskar da rahamarsa gare su ba. A duniya kun ce ba a aikin banza suke yi.
Babu ma maganan wani addini, babu maganan aljanna. Kuna musu kallon batattu ne, kuna ganin aikin banza suke yi. Imani da suka yi, ba ku ganin aiki ne da zai riskar da su zuwa ga rahamar Allah. A haula alladhina aqsamtum, yanzu waɗannan ina su ne waɗanda kuka dinga rantsewa da Allah, la yanaluhumullahu bi rahama, Allah ba zai riskar da su da rahamarsa ba. Allah sai ce udkhulul janna. Yan Araf, kuma ku ce ku shiga aljanna. Kuma ku ce ku shiga aljanna, ba case close ba. Udkhulul janna la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Babu wani tsoro gare ku kuma babu wani baƙin ciki. Saboda haka su ma sun zama 'yan aljanna, sun zama 'yan aljanna. Saboda haka yanzu.